To shin ka san sana'an da su Mu'azu da Hamza suke yi?
Eh, na sani, ranka ya daɗe.
Ka san cewa suna kwatan mashin ɗin mutane ne?
Eh, na sani.
Kuma ka siya a wajensu?
Eh, ranka ya daɗe.
Kun kai shekara nawa kuna wannan kasuwancin?
Gaskiya.
A babu masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce ba a mugun sarki sai dai mugun bahadi. Haka zalika duk wani aika-aika da 'yan bindiga ke yi da ma ɓarayi, idan ka diba akwai wasu da ke gefe waɗanda su ke ɗauke su kwance su ke ɗaure musu suna yin aika-aikar da suke yi a cikin al'umma ba tare da an kama su ba. A asirin waɗannan bayan Allah ya tonu ne bayan sun kwashe shekaru suna yaudarar al'ummar jihar Zamfara da ma wasu jihohin Najeriya, inda suke yin shiga ta kamala bayan mai mashin ya yarda da su ko mai mota. Da ƙarshe sai su anshe motarsa ko mashin ɗinsa. Wannan bawan Allah ya bayyana dalla-dalla irin yadda yake sayan mashina a duk lokacin da waɗannan ɓarayi sun ka sata. Abin takaicin har ya bayyana cewa shi da sani ne ya ma san aika-aikar da suke yi, amma yana sayi yana sayarwa. Ga dai cikakken bidiyon da muka yi da wannan ɓata gari a rundunar 'yan sandar jihar Zamfara da ke Gusau, jihar Zamfara.
Umar Usman.
Shekarunka nawa?
30.
Shekaranka 30, daga ina?
Ƙauren Namoda.
A wane waje?
Ƙauye Gabakin Ɗan Maliki.
Na'am?
Gabakin Ɗan Maliki.
To yau ga ka a wajen 'yan sanda, akan me ake zargin ka?
Akan na sai mashin ɗin sata.
Kuma haka ne?
Eh, haka ne, ranka ya daɗe.
Ka siya gun su aka siya mashin ɗin?
Na siya gun su Hamza.
Da wa?
Da Ma'azu.
Akan nawa ka sai mashin ɗin?
Na sayi shi akan 240,000.
To shin ka san sana'an da su Mu'azu da Hamza suke yi?
Eh, na sani, ranka ya daɗe.
Ka san cewa suna kwatan mashin ɗin mutane ne?
Eh, na sani.
Kuma ka siya a wajensu?
Eh, ranka ya daɗe.
Kun kai shekara nawa kuna wannan kasuwancin?
Gaskiya ni ban daɗe ina abun nan da su, ba zai wuce shekara 1 zuwa 2 ba.
Ok, shekara 1 zuwa 2. A wannan shekara 1 zuwa 2 ɗin nan mashin nawa ka samu a wajensu?
Eh, to ranka ya daɗe, ba zai wuce na sayi guda biyar ba zuwa shida haka.
Amma ka ce mu 10.
Eh, to ranar ni ma ban ma san dai na ce ma hakan ba gaskiya, don ruɗu ne ya sa ni haka.
To shi kenan, guda shida. Duk a wajen su ka siya. To ina kake sai da shi?
Eh, akwai wani yaro wanda nake ba ma shi yake zuwa yana sayarwa gaskiya, don ban san wanda yake saida mawa ba.
Shi yaron yana ina?
Yana can a ƙauyen mu yake.
Ƙauyen ina?
Gabakin Ɗan Maliki.
Kenan kuna da yawa waɗanda kuke wannan sana'a?
A'a, to ni ban sanar mai ba dai, shi dai ya san waɗanda yake saida mawa gaskiya a nan.
A'a, to kai ina ka samu kuɗin da ka bada 240,000?
A'a, wannan na ara ne kuɗin wani yayana na are.
Saboda ka san za ta yi mai ko kasuwa za ta yi mai.
Ba wai maganan za ta yi mai bane, ni ma dai na dai ara ne, na ce ara mun da Allah, dan ban ma gaya mai abin da zan yi da shi ba.
To yanzu dai ga ka a komar hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara. Me za ka ce ga 'yan uwanka waɗanda kuke cikin wannan sana'a da su?
Ina jan kunnen kowanne da Allah ya yi ƙoƙari ya gyara halayen shi, da Allah ya daina wannan, da wannan ba sana'a bane mai kyau. Kuma muna roƙon alfarma a gurin kuma 'yan sanda, da Allah a yi haƙuri, a yafe mana, a yi mana afuwa. Insha Allahu mun tuba, ba za mu sake ba.
To alhamdulillah.